نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 27 ga watan Ramadan a shekara ta 1418, wanda ya daidai da 25 ga watan 1 shekara 1998. Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 44 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf, daidai faɗin Allah ta'ala: hunalikal walayatu lillahi alhaq wa khairun thawaban wa khairun uquba. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 45. To kafin nan akwai wata tambaya da wani ɗan uwa ke cewa akwai wani bawan Allah, Allah ya bashi ya'ya, cikin su har akwai mata. To amma yana wata ma'amala tsakanin shi da ƴarsa mace wadda ake ganin kamar ya aro ta ne daga Turai. Shine wai lokacin da duk ya shigo gida za ta tare shi ta rungume shi ko shi ya sumbace ta, kuma yarinya ce babba baliga. Har wannan ya kai mahaifiyar yarinyar ranta na ɓaci. Menene hukuncin haka a shari'ance? Shin ya halatta idan kana da ɗa mace, idan ka zo gida ta tare ka, ta rungume ka, har ka sumbace ta, ko bai halatta ba? Ta fuskan shari'a babu wani haramci a wannan. Ta fuskan shari'a babu wani haramci, domin ƴarka muharramar ka ce, kuma dan ka sumbace ta babu haramci. Illa iyaka malamai suka ce yayin da mutum zai sumbaci ƴarsa, sumbata ta nuna rahama da jin kai da ƙauna a gare ta a matsayin ta na ɗaya, to ya kiyaye dukkan wani wuri da ke ɗaukan sako na sha'awa ko ke isar da sako na sha'awa a zuciya. Shine kare sumbaci lebanta, kare sumbace ta dukkan akan kewayen bakinta, kare sumbace ta akan hatta hancinta, ko ya ce zai hura mata kunne. Illa iyaka ya sumbaci kanta ko goshinta, ya takaita a nan gurin. Amma kawai dan ta zo ta rungume shi a matsayinta na babansa, wannan babu laifi a kai a shari'ance. Da haka bai kamata mahaifiya ta yi wannan ba. Sai dai kuma saura da ne akwai ababai da sa iya zantowa halal, amma yin su idan zai bayar da mummunan fahimta ga mutane ya kasance ka nisance shi. Akwai abin da yake asalinsa halal ne, amma idan ka yi shi a wata bi'a, a wani environment da mutane suna ganin ya saba ma yadda suka saba a mu'amalar yau da gobe, sai ya jawo maka bacin suna, sai ya jawo maka rashin kyautawa. To wannan bai kamata ka yi shi ba. Yanzu alal misali, gama garin mutane wanda ba da wani matsayi cikin jama'a ko ba wani shugabanci gare shi ba, yana tafiya a nan ya je da je bakin bata ko bakin kasuwa, yana jin yunwa, in ba rana azumi ba ne ba, sai ya kira wani wake da shinkafa ya tambaye ta ce kashi nawa nawa? Sai a wannan kashin naira 15, wannan kashin naira 20, ya ɗauka ya haɗa da wannan ya zaman sa ya ci, ya ɗauki kuɗin ta bata, ya kira mai lemon zaki ya sha, ya kira mai zoɓo rodo ya sha, duk akan titi ba komai. In ya ga dama na tafiya ya sayi rake, ya shiga bus daga nan zuwa unguwarsu, yana tafiya cikin bus ana hira da shi na share kansa. Bai yi komai ba, bai aikata haramun ba, ko mutane ransu ba zai ɓaci ba. Amma yanzu da aka ce babban limamin masallacin Juma'a yayi wannan, kawai a bisa bakin kasuwa ya kira mai wake da shinkafa, abin da ya haramun ne amma ya kyauta. To irin waɗannan al'amuran suna nan wanda asalinsu a shari'a aljawaz, amma kasancewar za su bayar da wata mummunan fahimta, ne santa su shine fi su alkhairi. Yanzu ka ga liman bai kyauta ba a shi kawai ya zo ya sai rake akan titi yana sha. Liman bai kyauta ba a ga ya tsayar da mai zoba rodo ya saya ya ɗauke yana sha. Liman bai kyauta ba a gan shi wajen mai tsire ya ɗauki tsinka guda yana tuga a bakin titi, motoci suna wucewa. Amma liman in yi wannan da ya haramun ba, babu wani abu na zunubi da Allah ya rubuta wa liman akan wannan. Amma da akwai rashin kyautawa saboda mutane za su ji ba daɗi, domin shakhsiyatul imam shakhsiyya ce wadda take ma hiya ta'ala, yani personality din liman wani personality ne mai matsayi, mai mutunci, bai kamata ya wannan ba. To dan saboda haka bai kamata ya sha rake ko ya ci cingam ko ya ci biredi da kosai akan titi ba. Sai dai ya killace a gida, ya rufe kansa cikin ɗaki. Abin da kowa ke a waje shine yayi, amma shi a ɗaki yayi. To wannan shine yafi kamala, yafi mutunci.
To don haka bai kamata mutum idan ya san a environment ɗinsu wannan zai jawo tashin tashina da a ce mutum ya yi kaza ya yi kaza, kar mutum ya yi abin da zai zubarwa kansa mutunci, kar mutum ya yi abin da zai ja masa tashin tashina tsakanin shi da matarsa ko tsakanin shi da sauran jama'a su yi masa mummunan zargi. Wannan shine abin da muke shawartar dukkan wannan mutum. Abin da kai ba haramun ba ne ba na sumbatar yarka ko ta rungume ka dan ka dawo daga tafiya, amma ne san ta shine yafi yin sa alkhairi. Ka nuna mata ƙauna da jin kai ta waɗansu hanyoyin daban, amma ba ta irin wannan hanyoyin ba. Allah shi mana gaman ƙasar. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.